أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الأكرمين حق قدره ومقداره العظيم الكائل: إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Al'umma musulmi, barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci na wannan rana mai albarka, rana na ranar Litinin, wanda Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya kaddara mu cikin bayansa masu rai, rana na rana Talata, 23 ga watan March 2021. Allah ya sanya mu cikin bayansa masu rai wanda ya yarje musu a daidai wannan lokaci domin su kasance masu imani. A taƙaice, jawabin da zan yi, kamar yadda yan uwa suka saurara, magana ne wanda ya shafi muƙabalar mu da Abdul Jabbar Nasir Kabara, Allah ya ƙara masa rahma. A alal haƙiƙa, kamar yadda kowa ya sani, Hausa suna cewa rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗaya ta ji kunya ko uwar ya ta ji kunya. Ala ayyi halin dai, wannan karin magana ne daga Hausawa. To yau godiya tabbata ga Ubangiji, muna ƙara godiya kullum. Abin da muke wa Allah shine mu gode, domin abin da Allah yake mana ba abin da za mu ce sai dai Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode. Sannan godiya na biyu muna miƙawa ga hukumar Kano, ko mu ce gwamnatin Kano, da irin wannan tsayuwa da jajircewa da ta yi na sai an bayyana Abdul Jabbar, an masa wannan tuhuma domin ya zo ya tabbatar da irin wa'innan kalaman batsa da yake samowa, yake jingina wa littattafan musulunci, yake jinginawa wa annabin musulunci, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan godiya na musamman ga wanda yake kusan zamu ce shine uwa yayi uwa yayi mari, yayi iya ƙoƙarin da zai yi, wanda babban kwamishina na harkan addini a garin Kano, Baba Impossible, na ƙoƙarin da ya dinga yi na sai an tabbatar da wannan zama, domin wannan matsaloli da ake kirkira ake jingina su a cikin addinin musulunci a zo ga ƙarshen su, wanda lallai ya yi kyakkyawan tsayuwa da ƙoƙari a wajen wannan lamari, babu wanda zai saka masa sai Allah. Kuma wannan aiki ne, duk da aiki ne na kujeransa na gwamnatin Kano, to amma aiki ne yake wa musulunci, wanda mun san zai ji zai gani, to sai dai ya yi ƙoƙari ya ƙara rufe kunnensa. Aikin da ya ɗauko na alkhairi kar ya bari ya ɓata masa. Allah subhanahu wataala shine kaɗai mai iya biyansa. To a taƙaice, idan mun duba 'yan uwa, kamar abin da ya faru wanda ba sai mun maimaita ba, duk wanda yake bibiyar yau da gobe ya san irin abubuwa da aka dinga yi. An yi iya ƙoƙari a kai ruwa rana wajen a yi zama akan wannan mukabala da aka shirya ta da wannan mutumi Abdul Jabbar Nasir Kabara, wanda wani lokaci ba mu kiranta mukabala, mukan kira ta da tsiye, domin ita ce abin da ta fi cancanta a kirata, saboda shi kansa mukabalar ma da ake faɗi ba a cika yi ba. To amma alhamdulillah, kowa ya ga yadda ya iya ƙoƙari ya ga ya kubuce, ta yanda har da kansa an ji BBC ta sanar cewa ya kai kotu, aka zo alhamdulillah aka janye, ya ce almajiransa ne. Sannan aka sake samun wani lauya gaba wanda sai gashi jiya mun saurara da muryarsa cewa ya janye wannan kara, sannan kotu ta ba da izini wa gwamnati za a iya wannan zama domin a tantance zare da abawa. To muna fatan Ubangiji ya nuna mana wannan lokaci. Wannan mukabala kamar wato tilastawa aka yi Abdul Jabbar, don iya kokarinsa ne ya ga ya tsallake ko ya guje ma wannan mukabala ya yi, domin zatansa kawai irin kiran da ya saba yi ne akan kujeransa shi kadai a idan mutane suka amsa sai yayi kaman bai ji ba. To wannan kira ne kai tsaye daga gwamnati, wanda idan ta kira kowa zai ji, saboda Ubangiji ya huwace musu wannan dama. Kuma Allah subhanahu wataala ya sa muka dace a daidai wannan lokaci na gwamnati da take ƙoƙarin ta ga hakan ya faru. Muna fatan duk wani abin da zai sake dakatar da wannan tsiye, Allah ya kau da shi.
Allah ya tabbatar da wannan tsaye a zauna a bambance gaskiya, gaskiya ta bayyana karara kowa ya ganta, ƙarya ta bayyana karara, wanda za su halaka su halaka da dalili, wanda kuma suke kan gaskiya su ƙara tamun sabati akan gaskiyar da suke kai. Dalilin da yasa aka tilasta wannan mukabala, kamar yadda kowa yake ji, shine malaman Kano sun yi iya ƙoƙari da sauran malamai a dukkanin sassan duniya wajen su nuna wa gwamnati barrantarsu da cewa kawai a bar Abdul Jabbar ya ci gaba da da'awarsa ba tare da an yi wani zama da ya tabbatar wa mutanen duniya cewa abin da Abdul Jabbar yake yi shine yake kirkiran wannan zage-zagen da wannan cin mutuncin da yake yi, ya ce ya gani a cikin Bukhari, Anas ne ya rawaito, Abu Huraira ne ya rawaito, Sayyidatuna Aisha ne ta rawaito, wane ne ya rawaito, ya dura wa sahabin zagi. Sannan kuma dukkanin ɗaliban ilimi masu adalci wanda suka gane ilimi in sun duba ba sa gani. To wannan kalma sai aka yi iya ƙoƙari a yi zama akan wannan, wanda ya kai ga har an yi tarurruka, malaman ɗarika sun yi, malaman izala sun yi, wasu ma daga cikin malaman shi'a sun fito sun nuna bara'arsu da cewa ba za a yi wannan zamar ba. Wannan shine babban dalili na sa, kamar yadda muka ji shi wannan lauya wanda sunan shi a kowane ne ya kasai, lokacin da aka je aka ce ya kai wannan ƙara, Allah ya sani mun yi ta yin Allah wade da shi, an yi ta masa munanan addu'o'i, mun yi ta masa fata wanda yake na tofin Allah tsini. To amma saboda mun ji irin kalaman da ya zo ya sake a cikin BBC da muryarsa, muna fatan Allah ya yafe masa, domin da kansa ya bayyana cewa lallai wannan abin da ya yi abu ne wanda shi da kansa ya gane kuskure ne, saboda al'umma da suka yi ta kirarsa da yadda malamai suka dinga nuna damuwarsu da alhininsu da tsinuwa da aka yi ta masa. To muna fatan Allah subhanahu wataala ya yafe masa. Dama buburin mu ko menene idan mutum yayi na laifi ya zo ya bayyana tubarsa a tsakanin al'umma, Allah mai karɓan tuba ne matuƙar mutum bai kai gargara ba. Manzo Allah yana cewa Allah yana karɓan tuban bawa matuƙar bawa bai kai gargara ba, ma'ana bai kai lokacin mutuwa ba. To alhamdulillah, wannan lauya da ya fito ya bayyana tubarsa, muna kuma kira gare shi ya zama izina wa wasu, kar ya zamo ana amfani da mutum a harkan addinin musulunci yayi katsalandan. Duk da cewa shi Allah ya ba shi dama ya yi istidrakin lokacinsa, ya nuna bara'arsa da wannan abin da ya yi, ya janye, muna masa kyakkyawan fata da kyakkyawan addu'a, amma ya zamo izina gare sa da kuma nan gaba kar mutum a yi amfani da shi a fannin addinin musulunci. Mu duba hadafin nan Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda yake da'awar musulunci wajibinsa ne ya ji ɗacin wannan al'amari, wajibinsa ne ya yi wannan lamari da sansa, ba wai wai da citarsa ba, da sansa. Wajibin mutum ya nuna abin da ya kamata na alkhairi kai tsaye, duk da cewa lokacin da ya bayyana cewa an dakatar da wannan mukabala, idan mutum ya hau social media zaka ga suna ta rubuce-rubuce almajiran Abdul Jabbar, duk da mun ce sun kasu kashi-kashi. Akwai wanda zaka ga kullun ashar suke yi, babu wani shafi da baka ga sun cika shi da ashar ba, dan kaza kaza, dan kaza, tsinuwa da shauransu, wanda wannan zahirin karantarwarsa kenan. Akwai wanda su kuma Allah ya sani neman gaskiya suke yi, sai dai kuma ba su yi dace ba, la'alla ko dan girman kai, alkawarin da Allah ya na cewa sai ya halakar da mai girman kai, la'alla ko kuma wani abu da ya shafi bakin uwa, ko kuma wani alaka tsakanin mutum da malami, ko kuma wani irin kudura wanda ya ce asbaqiya ta rigayi mutum na cewa to dole a yanda yake a haka yake kawai. To wa'innan ana samun wasu wanda su dan Allah suke kai, ta yanda zaka gane mutum zai kira ka ya nuna maka irin ɗacin abin da ya ji, lallai Malam Abdul Jabbar ya ce kaza, wannan kalmar da ya faɗa bata mun daɗi ba, bai yi daidai da a gaya wa manzon Allah ba, wannan maganan kuskure ne. Da yawa irin wa'innan da ka ji ƙamshin neman rahaman Allah a cikin tafiyarsu, za ka ji ƙanshin neman gaskiya a cikin tafiyarsu. To alal haƙiƙa irin wa'innan da sauransu muna ne, ma'ana ba zai shiryu ba inda a nuna masa dukkanin gaskiya a zahiri ba zai yi imani da ita ba. To abin da nake faɗi shine irin wannan matsala da abubuwan da ke faruwa, wa'innan su muna sane da irin matsalar da ke faruwa da su, muna sane da irin al'amura da ke faruwa na cewa lallai asbaqiya ne ya rigaye su, na cewa ga irin cewa bata ne daga Ubangiji. To wanda da suke ta cika midiya, mutum kullum burinsa kawai malam yayi nasara, har ya kai ga cewa mun taɓa saka muryan wasu wanda zaka ga ana ba su command kawai a sanar da ku, ku yaɗa kaza a social media, mutane su zaci kaza ne, ku yaɗa kaza, ku yaɗa kaza. To kaga wannan alamu ne karar na cewa ba neman gaskiya ake ba, baka umarni kawai ake ka yaɗa kaza.
Mun samu muryoyi irin wa'innan da wanda za a turo ku karanci kaza kawai, burin mu malam yayi nasara, duk wanda ya je shi kar ya samu daman yayi magana balle gaskiyar ta fito. To dukkan wanda ga yana har iya wa'innan addu'o'in, burinsa kenan, damuwarsa kenan, to wallahi tabbas babu shi babu hanyar shari'a, sai dai in Allah ne ya ga dama da wani dalili ko wata sila na kawai cewa addu'an iyaye ko kuma wani irin rahmaniya na manzo Allah ta kan mutum. Amma kaga mutum ba burinsa neman gaskiya ba, mas'ala ta shafi Annabi Muhammadu, mutum ko yana duba danginsa, ko mutum yana duba wani alakarsa, ko mutum yana duba wani samunsa na duniya, ko mutum yana duba wani abu na shuhurarsa ko wani makamancin wannan, to babu inda mutum zai je shi. To duk da cewa gwamnatin Kano da ta tabbatar da wannan, muna da tabbacin cewa tana da itirafi da girmama ra'ayi na fanni guda biyu. Fanni na farko shine mai alfarma sarkin musulmi ya yi magana akan Abdul Jabbar na cewa shi burinsa baya son a yi wannan zaman da Abdul Jabbar ba don komai bane ba, domin kar ya zamo an ba wa Abdul Jabbar ɗaukaka a duniya, kar ya zamo an ba wa abin da yake na cin manzon Allah muhimmanci ta yadda za a ce shi ya je wajen ya zauna. Ni a irin fahimtar mu cewa lallai wannan bayani da ya yi kuskuranta lokacin da ya bayani, bai yi bayani akan lokacin da ya kamata a yi bayani tun farkon lokacin da za ce za a yi wannan zama ba, amma tare da ƙarin bayani. Da yawa wanda suka yi zafi akan sarkin musulmi ba su ƙarasa jin abin da ya faɗa na cewa burinsa shine wanda ya yi wa manzan Allah irin wannan tuƙin tsaye, ya yi wa manzan Allah sallama irin wannan ɓatanci, a ɗauki hukuncin da ya kamace shi a musulunce, a ɗauki hukuncin da ya dace da shi a addinance, ko a ɗauki hukuncin da ya kamata da shi a gwamnatance. To wannan magana mu kanmu da wasu daga cikin manya-manyan malaman Najeriya suna goyon bayansa, kamar yadda tun farko mun yi bayanin cewa babu wani ɗan adam da ya isa ya nuna maka aya ko hadisi da ta ba da dama ma wanda ya ci mutunci ko cin zarafi ga manzan Allah a yi zama da shi wai a bashi uzuri ba. Dan abin da Allah ce la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum, ana tattaunawa ne musamman abin da ya shafi addini da addini, ba wai cin mutuncin annabi da cin mutuncin manzan Allah ba a wannan zamar. Kamar yadda damu ji a fanni na ɓangaren malamai, akwai Maulan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, shi ma da ya tashi ya kafa dalili na cewa a zauna da Abdul Jabbar, wai a ba da daman dukkanin kafafen yada labarai su zo su zauna suna yada shi yana cin mutuncin annabi ana saurararsa. Wannan a musulunci haramun ne, duba da ayoyi da suka yi rubdugu a cikin suratul Nuri da wasu ayoyi da suka zo a cikin suratul Bara'a, musamman na suratul Nuri da take magana kan Sayyidatuna Aisha, na cewa lallai zama da irin Abdul Jabbar da irin kalamansa ga Annabi Muhammadu, kalmar jingina zina, kalmar luwaɗi da wasu kalamai irin wannan haramun ne, ko da a haƙƙin salihan bayi ne Allah ya ce haramun ne, balle a haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. A haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama haramcin ya fi tsanani. To wannan jawabi shine Abdul Jabbar a matsayin kotu da a zauna da shi, matsayin kotu za a zauna da shi, domin a sharaɗi ko da cin mutuncin ma'aiki mutum yayi, za a je da shi a tabbatar da abin da ya faɗa. Idan aka tabbatar da abin da ya faɗa, sannan a duba menene hukuncin abin da ya faɗa. Zahiri kamar yadda malamai suke faɗin cewa ai abin da ya riga ya faɗa gashi ya faɗa, kuma an samu ijma'in malamai, kamar yadda wasu suke cewa maja aka yi, izala sun tabbatar, ɗariƙa sun tabbatar, waye sun tabbatar. Wanda muna kiran mutane, wannan kalmar maja kalma ce ta siyasa, addini kuma ba son siyasa, ba a siyasantar da addini. Abin da ake nufi na cewa mu ɗin nan sama da shekaru nawa muna ta jayayya da Abdul Jabbar akan wa'innan kalaman da ke Annabi Muhammadu. Yau sai aka samu ɗan izala shi ma sai zo ya ce yana muwafaka da mu, sai mu ce tunda ɗan izala ya ce ya gamsu da abin da muke faɗi anan daidai ne, mun daina yin wannan abin. Ya zama hauka kuma wannan abin ya zama hauka. Abubuwa nawa ne wanda mun ɗauko ayin Alkur'ani wanda manzo Allah sallama yayi musharaka da nasara akan abin da ya shafi maslahar addini, balle wannan abubuwa ne suna nan daban-daban tsakanin musulmi da musulmi, tsakanin musulmi da kirista, fannoni daban-daban, wanda wasu abubuwa na musalaha almasalih ne mushtaraka, na zaman lafiya ne, na fannin addini ne. Mun yadda Allah ɗaya ne, wasu ma suka ce su ma sun yadda Allah ɗaya ne, sai dai ba su yadda da annabi ba. Amma a fannin Allah ɗaya ne, in an zo maganar sa muka yi magana suka yi magana, ja'izi ne mu zauna mu yi bayani iri ɗaya.
Ja'izi ne, matuƙar akwai bambanci sai mu nuna bambanci, kamar yadda wani waje muna bambancewa, a nan mu bambance, can mu bambance, muna irin wannan jawabin. Amma ba zai yi kawai dan an samu wani wanda yake aqidar sala Allah mu ba mu tarayya da ita, ya nuna tarayya da mu, kamar fannin maulidi, dan shi'a ya ce zai maulidi, mu ce ba mu yadda ba. Fannin iyayen annabi mun ga kimar su, dan shi'a ya ce ya gani, mu ce ba mu yadda ba. Ba zai yi wannan ba. Haka fannin manzan Allah da fannin sahabbansa da fannin koma menene, aka samu wani daga wani fahimta ya zo ya ce ya gamsu da jawabin, wallahi mun yadda da shi a wannan wajen. Kuma wajen da aka saba sai a saba, amma kowa ya sani fahimtar mu daban, fahimtarsa daban. To amma abin da muke kira a nan shine ra'ayin wa'innan bayin Allah da suka bayar ra'ayi ne wanda yake abin dubawa ne, wanda mu ma a ƙarshe za mu zo mu yi tarkizi, duk da jawabin muna so ya zama takaitacce ne sosai. To hukuma, wato shawarinmu ga hukuma shine wato ta yi ƙoƙari a wannan zamantakewa da za a yi, wannan zama da za a yi na addinin musulunci, ta yi ƙoƙari ya zamo ta samar da wasu tsarurruka. Tsari na farko shine ta ji irin abubuwan da wasu daga cikin malamai suka faɗa da wasu daga cikin masu sarauta suka faɗa, musamman akan abin da ya shafi wato wannan zama da za a yi, cewa ba su yadda da wannan zaman ba, zama ne wanda wato zai zamo akwai barna a cikinsa, saboda misali maslaha na zaman lafiya, maslaha na addini da kuma wa'innan tsarurruka. To lallai ya kamata wannan zama a tsara masa tsari. Muƙabala, an ce muƙabala za a yi, yana da kyau mutane su fahimci menene ne muƙabala. Muƙabala daban, munazara daban, munakasha daban, mutsaraha daban. In an ce muƙabala za a yi, duk nukuda ɗaya idan Abdul Jabbar ya faɗe shi, ya ce kalmar shan giya, kamar yadda ya ce wane mashayin giya, ya jingina ga zatin shugaba. To abin da za a yi a muƙabala, in an ce muƙabala ne, ba wai za a bashi minti 5 ba ne, wani ma ya yi minti 5, minti nawa, kamar yadda muke yin ko a shafin Sarki Zaki ko shafin irin wasu shafuffuka daban-daban. Ba wannan ba ne muƙabala. Muƙabala shine kalma idan ka faɗe ta sai a tsaya a wannan wajen, a ina ka ganta, a ina take. Wannan ita ce tsiye da za a masa. Wannan shine mu fuskance ka a fahimtar ka duk abu ɗaya. Amma munazara ne za a bari ka yi minti 5, wane ya minti 5. Saka muna kira ga gwamnati, idan ta ce muƙabala ko ta ce tsiye, duk ma'anansu kusan ɗaya ne. Duk abin da Abdul Jabbar ya faɗe shi, layi ɗaya in ya faɗa, za a buɗe wannan layin a ja ta yayi bayani. Amma ba kamar yadda yanzu Abdul Jabbar yake ta guje-guje, yayi nan yayi can. Wallahi muna ba da shawari Abdul Jabbar yayi haƙuri, ya yadda ya zauna a yi wannan zaman, alkhairi ne a gare shi. Kin yin muƙabalan nan, kamar yadda dan uwa Sheikh Burhanuddin na ga yayi karatu akan cewa rashin muƙabala ga Abdul Jabbar shi yafi sharri gare shi. Dalili, idan yau aka ce ba za a yi muƙabalan nan ba, shi a gurinsa ya ibi wasu mutane sun halaka. Na biyu, shi kansa duniya ta tabbata bai karanta Bukhari ba. Hasali ya tabbata daga gidansu an samu wannan cewa bai karanta Bukharin nan ba, ma'ana wannan fikirarsa ce yake bayarwa. Sannan aka duba fikirar, sannan ya saba ga malaman musuluncin duniya gaba ɗaya. Shi kaɗai ne yake fassara wa musulunci fassarar da bai kamace shi ba, yake mata fassara mai muni. To ashe ko da za a yi zaman nan zai amfana da malamai, kuma ɗaliban da suke masa kallo wanda yake na ma'asumi za su gane cewa wannan abin kuskure ne. La'alla kuma hakan ta sa gaskiya ya shiga zuciyansa, ya tuba, ya karɓa tubarsa, ya gane kuskurarsa, ya gyara. Allah subhanahu wataala kuma mai yafiya ne tun a nan duniya, Allah zai iya masa rangwame, kamar yadda Allah da kansa ya faɗa cewa inna afu an da'ifatin nu'azzib da'ifa. Idan wasu muka musu azaba, wasu kuma za mu yafe musu. Ashe idan akan jahilci yake kuma bai yi israri na taurin kai ba, lalle Allah zai iya yafe masa, kuma yana da damar ya fito ya ce ya tuba, Allah zai yafe masa. Wannan babun kunya ba ne, malamai an jima da sanin wannan. Amma ya cije na neman ya gudu kar a yi wannan zaman, na neman kawai a tafi da wannan aƙida, to wallahi sharrin a gare shi ranar kiyama, ran da aka cakwami wuyarsa ba yanda zai iya yi. Rana ne da ba a iya neman tuban mutum, rana ne da ba za a yafe wa mutum ba, rana ne da idan har mutum ya je da aiki tubulas sara'ir, rana ne fa malahu min quwwatin wala nasir, rana ne da mutum zai shiga tashin hankalin da bai san wanda zai je ya ƙwace shi ba. A yau ne kake da ikon ka gyara abin da ka bata. Allah ya taimake mu. To lallai a shawari na ga hukuma, matukan an yi wannan mukabala, a yi shi a tsarin mukabala, a tsarin titse, tsarin kotu. Na biyu, tsarin yaɗawa, kamar yadda malamai suka yi amfani da ayoyi na Alkur'ani, innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu, wanda suke son a yada alfahasha fil ladhina amanu, ga wanda suka yi imani, Allah ya ce to wa'innan suna ci azaba mai radadi, azaba za su shige shi mai kunci. To lallai hanyar yaɗawan ya zamo gwamnati tana da ikon ta takaita hanyar da ya kamata a yi a yada shi.
A yi ƙoƙarin a yi abu cikin fahimta da adalci, ta yadda duk nukudar da ya ja layi ba za a wuce wannan nukudar ba, ba isa ya ce a tafi wani waje ba sai ya nuna wannan wajen, a nuna wannan abun, in babu shi a tabbatar masa da hukunci. Sannan ta hanyar da za a yi, a malaman da za a gayyata, mun ba da shawari kamar yadda kullum ana cewa malaman Kano, malaman Kano, ya nuna cewa ba a buƙatar cewa adadin yawan malamai. To tunda an yi iya ƙoƙari a sai da shi malaman Kano, malaman Kano, a samu malamai wanda suke shiryayyu ne a yi wannan zaman. Fannin ɗariƙan Tijjaniya muna da wakilai wanda mun bayar a cikin garin Kano, fannin Izala sun bayar, fannin wasu daga cikin Shi'a sun bayar, fannin ɗariƙar Qadiriyya sun bayar. Ashe to wannan abu ne wanda yake ja'izi a yi shi a buɗe, a yi shi zama ne na dalilai da hujjoji, wanda muna goyon bayan wannan abun. Muna kira da gwamnati lallai a yi wannan abin ta hanyar da ya dace. Sannan kuma kamar yanda yake kowa ya sani, ba za a yi wannan abin ya zama an yi shi a banza ba. Idan ba a yi wannan abin ba, dole ne dama hukunci idan aka yi Abdul Jabbar aka kure shi, abubuwa dole mataki uku za su ɗauku. Ko da ya ce ya tuba, mataki uku ne. Mataki na farko, tunda na farko ya yi israri akan rashin sani, ya yi israri akan kalamai miyagu da yake gaya manzo Allah, ya ma'ana ya tabbata ya ƙi ya janye. Mataki na farko shine matakin musulunci. Matukar wannan magana aka ga Bukhari bai gaya manzon Allah ba, Muslim bai gaya Annabi Muhammadu ba, Tirmidhi bai gaya Annabi Muhammadu ba, Abu Dawud bai gaya manzon Allah ba, Imam Malik bai gaya Annabi ba, ma'ana wanda ya gaya Annabi Muhammadu Abdul Jabbar ne. A nan sai ka ji mutane sun ce to ai shi ma da ya faɗa bai yadda ba. Tsaya, shi ya san zuciyan Bukhari ko Muslim cewa sun yadda yake musu hukunci da sun zagi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama? Kalmar ya yadda ko bai yadda ba, a musulunci babu wannan. In ka faɗi kalma na zagi ga Annabi, musulunci hukunci ake maka. Har yau akwai jahilan da kwakwalansu bai gane ba, shine da kayi magana he ce maka ai shi ma ai a duba shin ya ce ya yadda ko ya ce bai yadda ba, ko kuma ka ce a zuciyansa ya yake ji. Mu ina ruwanmu da zuciyanka? Akramakumullahu, mu Allah ya mana umarni ne mu yi an nahkuma bizawahir wallahu yatawalla sarair. Abinda za mu yi amfani da shi zahiri, Allah zai hukunci da abin da yake na cikin sirri. To ashe Abdul Jabbar, abin da ya kamata a yi, a yi hukunci da abin da yake zahiri. Zahiri shine kalaman da ya faɗa, kalamansa za su masa hukunci, zuciyarsa a barwa Allah, wallahu alimun bi zati sudur. Allah yake da ikon ya zubinci abin da ke cikin zuciya. Mu abin da ke zubincin kalamansa da abin da ya bayyana na zahiri shi za mu yi hukunci. Ashe a nan hukunci na addini mun sani wanda ya batanci ga manzo Allah, in aka duba ba Bukhari ba, to Abdul Jabbar kai batanci wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To hukunci na musulunci kowa ya santa. To amma tunda gwamnatin mu ba gwamnatin musulunci ba ne, in ma ta yi amfani da hukunci biyu, mafi sauƙi shine hukuncin maslaha. Maslaha shine a ce ai mutum an hana ka karatu, ba za ka sake wa'azi ba tunda ka zo ga irin ta'addancin da kake so kawo, ga irin neman yadda kake so ka hassala masoya manzo Allah su shiga cikin tashin hankali, wanda su ne majority a Najeriya, wanda masoya annabin nan kuma in har suka ki zaman lafiya fa, to zaman lafiya ta kare a Najeriya. To kana neman ka hassala wa'innan adadin a hana wa zaman lafiya hankali, ka gigita zaman lafiyar Najeriya, to dole maslahan gwamnati za ta iya cewa ta haramta maka karatu. Wannan shine mafi saukin maslaha. Amma maslaha na hukuma shine ta ce life imprisonment, dole da ka zauna a kotu. To wannan magana a prison, gidan kaso, mutum zai je zama, ya je ya zaunan jarum, ya yi gama rayuwarsa a can. Wannan su ne iya mafi saukin hukuncin da za a yi, mafi sauƙi, in ma a ce musulunci, in kuma ba zai yi ba a ce hukuncin maslaha. Maslaha kuma kowa ya santa, mun faɗe ta. Ko kuma a ce hukunci na gwamnati shine tunda mutum ga yanda yake, life imprisonment ne zai je zauna ya gama abin da zai yi. To wannan shine kiran da muke. Daga ƙarshe ina kira ga duniya shine mu da Abdul Jabbar muna yin kamar abin da ake cewa wato mubahala. Allah ka sani wannan kalaman da yake faɗi suna nan, yana ce wai shi yana faɗa ya ce akwai littattafan musulunci wanda babu shi a littattafan musulunci. Allah, mun yi rantsuwa a karatukan mu, kowa ya ji. To da mu da Abdul Jabbar, Allah ya tsine ma wanda yake yi ba dan bawa manzon Allah kariya ba. Sannan Ubangiji maɗaukakin sarki, Allah kar ka nuna masa manzon Allah, Allah kar ka bashi kwanciyan hankali a rayuwarsa. Duk wanda yake cin mutuncin manzon Allah, ya Allah kar ka bashi. Allah ka ɗauki mataki wanda yake zai zamo izina ma wa'inda suke tare da shi, ya zamo ya san cewa wannan abin da yake taɓa manzon Allah ne kuma ƙarara. Saka muna kira ga gwamnati cewa lalle wannan zama a gaggauta yin sa da sunan titsiye ko da sunan muƙabalar ma. Idan an yi duk nukuda, kar a bar shi ya fita akan wata nukuda. Kuma malamai kowa da irin fahimtar su, Kuma da irin dalilai da kowa ya kawo, to da mun ɗauki irtikabu akhafid dararain. Dama fanni na usul fiqh ya zama wannan, ko ka ci abinci ko ka mutu. Misali, mushe ne aka samu, cin mushen nan kuma da cuta a jikinsa, in kuma baka ci ba, ba abinci, mutuwa za ka yi. Kaga cin cuta, Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Amma cuta da mutuwa, wanne fi muni? Mutuwa ya fi muni. Zaka iya cin cutar da zaka nemi magani, sai ka bari akan ka mutu. Saka da mu tsaya Abdul Jabbar ya ci gaba da wannan da'awar, dole ne kuma gwamnati su sani cewa malamai kan da ake ta faɗi, bayan da za a yi a zuba ido a yi ta zagin annabi haka, dole a ɗau matakin da ya kamata. Matakin nan kuma shine matakin da Baba Impossible ɗin nan ya ɗauko na ƙoƙarin samsi an yi wannan zaman. Saka duk da mun gani irin abin da gwamnati ta ɗauko, musamman gwamnatin Ganduje, mun ga kuma abin yana ɗan rawa, yana haka yana haka. To gaskiya ba mu san yadda da muka dinga yabansa akan wannan lamari. Kar gwamnati ta kawo abin da zamu ga tangarɗa ne karara, mutane kowa yana ganin irin halin da ake ciki, yadda kuma ake yaba maka abubuwa.